Wannan mutanen da kuke gani mutanen Burkina Faso ne wanda suka fito kan titi suna murna saboda an je juyin mulki wa Ibrahim Traore na ƙasar Burkina Faso, amma ba a ci nasara ba. Na gaya muku na ce idan kuka haɗa kai kuka dunƙule, ba wanda zai zo ya yaƙe ku. Kuma ya nuna cewa mutanen ƙasan 100% suna tare da Ibrahim, kashi 100 gaba ɗaya suna tare da Ibrahim Traore. Saboda me? Shi ba mugu ba ne, shi ba azzalumi ba ne, sannan kuma mutum ne mai aiki. Duk wani harkan cigaba ya kawo musu, to mene ne ba za su so shi ba? Yawwa, sun fito kan titi suna nuna wa duniya cewa su suna son shugabansu kuma ba wanda zai raba su. Sun yi wani magana suka ce suna son Ibrahim Traore, duk wanda ya kuskura ya mishi juyin mulki a ƙasan Faransa, to ya tabbatar cewa ba zai ji daɗin gwamnati ba har ya gama rayuwan shi. Ba za su goyi bayan shi ba kuma ƙasan ba zai zauna lafiya ba. Yawwa, su abin da suke nema sun samu. Daman sun ce abin da ya faru lokacin Thomas Sankara, abin da ya faru Thomas Sankara aka kashe shi, aka yi amfani da Turawa, aka yi amfani da mataimakin shi, aka ba shi kuɗi ya kashe Ibrahim Thomas Sankara. To su suna fatan abin da ya faru kar ya ƙara faruwa ko a tarihi ne. Ibrahim Traore ya ce Thomas Sankara ma kuskure ya yi, da haka bai faru da shi ba, ya ba da yadda too much. To mu muna addu'a, muna fata, muna cewa Allah muna roƙonka ka kare Ibrahim Traore, saboda Ibrahim Traore ya zama mana jari gare mu, abin alfaharinmu. You understand? Mutanen ƙasan sun fito sun faɗi, suka ce su yanda suke son Ibrahim Traore, wani ko da kuskure ya yi mishi juyin mulki to ba zai zauna lafiya ba, ba zai samu farin ciki ba, ba zai ji daɗin mulki ba, don ba za su goyi bayan shi ba, za su musguna mishi, za su nuna ɓacin ransu, kuma ma za su yaƙe shi, saboda sun samu kalan shugaban ƙasan da suke so, irin duk wani halin da suke so a yi musu. Wani ci gaba ne ba a musu ba? Titi, titi ba wai Turawa suka kawo ba, sun je sun siyo duk wani kayayyakin excavator ne, duk wani kayayyakin yin titi su suke da ƙasansu. Ko ina da ya kamata a yi titi ana yin titi. You understand? Gada ana yin gada. You understand? Asibiti an gina asibiti. Makarantu an gina makarantu. You understand? Kamfani an gina kamfanoni. Akwai kamfanoni, akwai telecoms, an gina telecoms, kamfanonin sadarwa. Akwai me kamfanin siminti an yi shi, kamfanin tumatir an yi shi, kamfanin shinkafa an yi shi. Duk wani abubuwan da ake so a yi duk sun yi shi. To me ya saura kuma? Ba abin da ya saura. Me suke buƙata? Ba wani abin da suke buƙata sai dai su koyi abin da shugaban ƙasa kawai yake so. Yana so kawai a goyi bayan shi. Shugaban ƙasa kawai yana neman goyon bayan da jajircewar mutanen ƙasa, su nuna suna tare da shi, su goyi bayan shi saboda ya ci gaba da mulkin da zai kawo musu ci gaba a ƙasa. Shine kawai, ba wani abu ba. Wannan shine gaskiya kawai, ba wani abun da ya wuce wannan. Irin wannan ci gaban da yake nema kenan. Yawwa, abin da ya kamata mu gane cewa lokacin da kuka samu shugaba, shugaba adali na kirki, mutumin kirki, to abin da kuke nema shine addu'a. Ku goyi bayansa, ku jinjina masa, ku yi ta mishi addu'a, ku goyi bayansa, sannan kuma ku jinjina mishi. Shine kaɗai abin da yake buƙata. Baya buƙatan wani abu ya wuce addu'a. Tunda ya kawo muku ci gaba, duk wani ci gaba na zahiri ya kawo muku, na gina ɗan adam ya kawo muku. To me ya saura kuma? Ba wani abun da ya saura. Yawwa, haka ma Nijar, ku yi haƙuri da Tchiani. Idan kun yi haƙuri da Tchiani za ku ga ci gaba. Ina fatan cewa mutane kusan 90%, kashi 90 na mutanen Nijar suna son Tchiani. Kashi 90 suna son Tchiani, suna goyon bayan shi. Kuma sun san cewa Tchiani ne mutum yana da zuciya na yinsa, ba wai ya so ya azurta kanshi ba ne, ya so ya gina ƙasa ne, ya so ya kawo ci gaba ne. Ta yaya zai kawo ci gaba? Sai kun ba da haɗin kai. Idan kun ba da haɗin kai to za ku ga ci gaba. Idan kuma Turawa suka yi amfani da ku, Yanzu ma abin da ke bani mamaki da ƙasashen Nijar shine ba wani abin da ake. Tchiani ya zo ya ba da yaren Hausa a matsayin shine official language na ƙasar Nijar, mutane sai ƙorafi suke. A'a, Bazabarme ce yarensa ya kamata a yi amfani da shi, buzaye ma su ce haka. A'a, shi yare shine matsalan ku? Me, ta yaya yare ya zama matsalan su? To mu a Najeriya in mu ne wallahi alfahari za a yi. Ni ba Bahaushe ba ne, amma in an sa yaren Hausa